Tare da shi. Kuma ya gaya mana saboda amana, ya ce saboda shi a duniya baya gajiya da ganin ka. Don Allah duk lokacin da ka kira mu, ko ba shi a ciki mu zo ya raka, ko bai komai bai gaisa da kai. Sadiq jikan Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ne, mahaifiyar shi ƴan Malam Abubakar Gumi, ƙanwar Dr. Ahmad Gumi. To kuma malam, mambarin da ka ɗora shi, wallahi mun yi farin ciki, mun ji daɗi. Mahaifiyar shi na je gidan wannan makon don in gaya malam ba zan samu zuwa ɗaura aure ba, na haɗu da ita, ta yi addu'o'i, ta yi farin ciki, ta ce ka zo kun tafi da Malam Sadiq wajen malam, ta gan mu a ƴan taya, kuma ta yi maka addu'o'i, ta ce Allah Ubangiji ya tsare maka mutunci kai sa ka gama lafiya. To gaskiya mun yi farin ciki. Tare da mu kuma akwai babanmu, jagoranmu kuma ma'aji, wanda shi ke kula da harkokin kuɗinmu a jihar Kaduna, Zaria, Malam Abdulrahman Abubakar, tsohon ma'aikacin Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, wanda mutum ne malam kamar yadda ka san shi tun kafin mu san shi, mutum ne mai gaskiya da amana, kuma mutum ne wanda Allah bai sanya mai dungu a cikin al'amuransa ba. To akwai Dr. Musa Nuhu, shugaban gudanarwa na ƙaramar hukumar Zaria. Dr. Musa muna ce mishi Roro saboda shi ma ya ritaya a matsayin shi na likita, kuma shi ne jagoran da suke tafiya duk da shekarunsu. Wallahi haka suke tafiya da Malam Mustapha Bamalli a tsakiya, duk inda aka yi shi ga inda za a yi yana musu da'a. To kuma shi sa muka ji daɗi. Ni kaina a yau ɗin har na shirya tafiya, suka ce min da asuba don Allah mu fito, saboda tafiyar ba za su yi daɗi ba, suna so mu taho tare. To mun taho tare da 'yan agaji da su. To wannan dama a nan muka same shi, shi abokinmu ne, ɗan Jos ne. Sai kuma Malam Lubras Sa'idu Hassan Jingir. To shi Malam Umar Muhammad, amma muna ce mai Jasawa saboda Jos. To Allah shi gafarta malam. Da ƙarshe abin da nake son ambata shine irin albarkokin da kuke sawa da kuma abubuwa da ka tasa a gabanka, musamman harkar jami'an nan da ka tasa a gaba, abubuwa da kake cin nasara yanzu, kuma gashi abubuwan nan sun taso, maganar asibitin jami'a da kai. Wannan abun ya sa muka yi farin ciki ƙwarai da gaske, muka yi murna. Har Malam Mustapha Salihu Bamalli jiya suka kira mu suka ce ga wuri an samu mu ma, saboda ana son a gabatar da wannan, duk lokacin da muka zo za mu roƙe ka a turo mana wakilai su zo su ga yadda asibiti yake, saboda shi likita dama aikin su ne, sun riga sun saba, kuma sun rubuta komai da za a nema, yanzu muna kan nema. Bayan wannan malam, mutanen nan namu na Zaria da jihar Kaduna, gaskiya malam mun samu ci gaba. Kamar yadda na gaya maka malam, dama tushe ka san baka manta ba, Zaria Sheikh Malam Ahmad Kauru a Zaria yake, Malam Gimba Alfa a Zaria yake, Professor Nuhu Tahir a Zaria yake, Sheikh Abbas Isa Lauya a Zaria yake, Malam Abdulrahman a Zaria yake, shi Malam Musa a Zaria yake. Mu duka kamar da ni da su Malam Ashikawi da Malam Mustapha Bamalli a Zaria yake. To amma da yake Allah ke zaɓa, kamar yadda ka zaɓe Malam Talha ka ce ya zo ya zama mataimaki na biyu, wanda ina tsammanin ba mu san abin da Allah ya ɓoye ba, mu san abin da kai ka sani ba wanda ya sanar da kai, amma ina tsammanin har da zaka zaɓe shi ba tsammanin kai ka san shi zaka zaɓa ba. Amma mu tsakani da Allah, mu da muke matasa da muke kallon izala da kyakkyawan idanu kullum da kake cewa mu rinƙa ganin alheri, wallahi malam mun yi farin ciki ƙwarai da gaske, saboda qualities ɗin da Malam Talha yake da shi mu a wajenmu, da kuma irin abubuwan da ka hanga da wanda muke tsammanin za a yi nasara in Allah ya so ya yarda. Kuma malam duk da shekaru da daɗewarka da gogewarka da irin ayyukan da suke kanka, ba ka manta da matasa. Yanzu zaɓo matasan nan da kai malam ba ƙanƙanin alheri ba ne. Dan ni ina ganin duk wanda yake ganin bai ga alherin zaɓo matasan nan ba, to yana da wata ajanda tashi ce ta musamman kawai. Amma tsakani da Allah, ɗauko matasan nan malam, tunda layi kowa yana, in dai layi na ja kowa na samun mai, matsawa ake yi. Kuma koya mana aiki da ake malam yayi amfani ƙwarai da gaske. Bana da aka turo malami daga jihar Gombe, a gidana aka sauke shi, ni zan tafi Lagos. Malam Bamalli ya ce min don Allah can inda ake aje malami yayi musu nisa, a aje shi a gidana. Aka aje shi a gidana. Amma malam ni ban ga malamin ba saboda na tafi ana gobe, shi kuma ya zo wurin da na tafi. Ya tafi kuma ni ya tafi kuma na dawo. Amma malamin ya kira ni, ni ban san adadi ba, duk kwana biyu kwana uku sai ya ga min ce tunda ake tura shi tafsir wallahi bai taɓa zuwa inda ji tafsir ya ji daɗi irin Zariyar mu ba, saboda ƙoƙarin da su Malam Mustapha suka yi masa, saboda sun kyautata masa, wanda duk da dama abin da ake buƙata ga wannan kwamitocin tafsir malam mutane su gane da'a ce kuke tura mu mu je mu koyi ayyuka. Kuma malam mun samu alheri ƙwarai da gaske a bana. To don haka muka zo, Malam Mustapha zai gabatar maka da mota don ka sa mata albarka, kuma malam shi ma ka sa masa albarka da waɗannan iyaye namu da tijai. Wallahi Mustapha Bamalli malam abokinmu ne, Kuma kamar yadda ka faɗa ɗin nan, wasu na kan wani, duk tafiyar ku da kuke wani saman wani yake, ko a shekaru ko a daɗewa ko a karatu, tunda Allah ke ɗaga wanda ya ga dama. Mustapha Mamale yana mutunta mu malam, yana mana ɗa'a, kuma yana shawara da mu akan abubuwa, kuma ya ɗauko ayyuka dare da rana, bai da wani aiki sai aikin izala. Na ce to gaskiya gwandan in rako su dan in gabatar da wannan jawabin, in ji daɗi a cikin raina a ce ni na faɗe shi. Ina kuma roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare maka mutuncinka, ayyukan nan da ka sa a gaba Ubangiji Allah ya taimake ka, mataimakan nan naka Ubangiji Allah ya dafa musu. Ubangiji Allah muna roƙonka ka hana mu ganin baƙin ciki duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu za mu koma insha Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To akramakumullahu, kamar yadda ɗan uwa kuma yayana Sheikh Dr. Aliyu Rashid Makarfi ya gabatar, muna farawa da yi maka addu'o'i na fatan alkhairi kamar yadda muka saba yi a gaban idonka da bayanka. Muna roƙon Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa ma kyawun ayyukanka, ya ƙara maka imani da tsawon kwana da lafiya da kariya da tsaro. Ayyukan da ka sa na ciyar da musulunci gaba, Allah ya taimake ka, Allah ya ɗaura ka akan daidai, Allah ya azurta ka da kyakkyawan ƙarshe da mu baki ɗaya. Kamar yadda Malam Aliyu Rashid ya faɗi, wannan tawaga ce ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna a matakin ta na ƙaramar hukumar Zaria, inda Allah ya nufa a shekarun baya kuka jagorantar da mu da taimakon Allah cewa mu riƙe wannan mataki, kuma muke iya ƙoƙarin mu a matsayin mu na 'yan koyon aiki, kuma da irin addu'o'i da ƙarfafa gwiwa da jawar da kuke mana a jiki muna jin daɗi ƙwarai. Wannan yasa da iyayenmu waɗanda suka gabata da waɗanda ke raye kullum suke muku fatan alkhairi na irin tarbiyyar da kuke ɗaura mu a kai. Akarmakallahu, mun yi magana a Sokoto, to amma da yake ba a yi wa'azin safe ba, malam bai samu ganin mota ba, ya ce to za mu zo da mota nan insha Allahu don malam ya gani ya sa albarka. A wancan zuwan da na yi lokacin da muka zo da Malam Aliyu, muka zo a masallacin 'yan taya muka gaida malam. A hanya muna komawa gida sai na ji waya daga gidan speaker Najeriya na yanzu, Honorable Abbas Tajuddin Iyan Zazzau. Ya ce to malam mun kira ne mu maka albishir. Na ce na mene? Akwai mota Homa 3 18 seater bomber da speaker zai raba ma ƙungiyoyin addinai, kuma ya ayyana ku a cikin ƙungiyoyin da aka gamsu da irin tsarin ku da aikin ku da ciyar da addini gaba. An ware muku wata mota mai 18 seater bus. Muna cikin tafiya da malam sai ji na yi kabbara. Ce me ya faru? Na ce Allah ne ya taimake mu, burin da muke ta yi mu samu mota, ya za a yi mu samu mota, mai asusu mu samu mota, gashi Allah ya kawo mana. Kuma motar na an ba mu ita a ranar Litinin, amma da ikon Allah wa'azin Sokoto ran Alhamis muka tafi da ita bayan kwana uku. Dan a cikin duk motocin da ya raba a jihar namu ita ce ta fara fita aikin addini mai nisa irin wannan. To labari ya kai masa, kuma shi ma ya ta murna, kuma ya muku fatan alkhairi, ya muku addu'o'i. A cikin tawagar namu ga shugabanni da muke tare da su, kusan duk iyayenmu ne, to amma kuma a tsari na tafiyar ƙungiyar Izala, wallahi malam suna yi mana da'a fiye da yadda muke tsammani. Mu muna kallon su a matsayin iyaye, wani abu muna ganin su ya kamata su shiga gaba, kuma su suna nuna mana a'a ku shiga gaba, ko Allah ya ɗora ma jagoranci. Ga shugaban gudanarwa bayan ya kwashe shekaru a jihar Niger ya gama aiki ya dawo muna tare da shi. Ga Alhaji Abdulrahman Abubakar, duk cikin dattawanmu ne, iyayenmu, wanda kusan kullum ba yarar da rana za ta fito ta faɗi ba mu haɗu da dattawan nan ba. Ba yar da za mu haɗu da su, in ma ban fito ba za su kira ni su yi min allura, har sai in rinka cewa ma ku da kuke dattawan kun fi muhimma. Za su yi min allura, ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza, kaza ina aka kwana, kaza ina aka tashi. Da malam ka tura na tafsiri bana na tafi New Bussa, kusan ayyukan gudanar da tafsirin a hannunsu muka bari, tunda ni bana nan, Malam Aliyu shi ma baya nan. Wallahi mun je mun dawo, ga bayanan da muke ta samu daga wurin mai tafsiri, sun riƙe mana amana, sun kula mana da abin da in muna nan ɗin ma wallahi ba lallai mu yi irin wannan ba. Malam muna roƙon ka sa su a cikin addu'o'i na fatan alkhairi. Shi ma Malam Aliyu Rashid duk da yana mataki na ƙasa, sakatare na kwamitin masallatai na ƙasa, amma duk ayyukan da muke a ƙaramar hukuma muna yi ne kafaɗa da kafaɗa. Duk abin da ya taso na wa'azi da shi ake, duk abin da ya taso na wani neman wata gudunmawa da shi ake. Ga misali ma da ya bayar wannan karan, gidan da yake zaune ɗungurungun ya ce mai tafsiri a nan za a ije shi, kuma aka ije shi, ya samu kyakkyawan kulawa, aka yi abin da aka yi har Allah ya ba mu wannan nasara aka kawo. To mu mun san wannan daga cikin abin da muke kyautata zato akwai fatan alkhairin da kuke mana da addu'o'in da kuke mana, wanda bisa kyakkyawan zatonmu da kyakkyawan alaƙar ku da Ubangiji Allah ba zai kunyata abin da kuka yi ba.
Kuma muna amfani da wannan dama muna sake roƙa maka Allah ya ƙara maka taimako, kuma Allah ya gafarta wa Sheikh Sa'id Hassan Jingir. Wannan naɗe-naɗe da kai cikin dattawa da matasa da aka ɗebo, muna roƙon Allah ya ɗaura mu akan daidai, kada Allah ya jarrabe mu da yin abin da zai baka kunya a cikin wannan aiki. Kuma ina amfani da wannan dama, akwai takarda da na rubuto na amsa takardar ofis da malam ya bani na sakataren mufti na ƙasa. Nace to in na zo dama zan gabatar ma malam insha Allah. Da kuma mota kuma tana waje insha Allah, malam zai sauke ya ganta insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, ina yabon Allah da godiya gare shi wanda ya rayar da mu muka halarci wannan yinin na ranar 8 ga watan 11 Zulqa'ada, hijirar manzo alaihi salatu wassalam bana 1400 shekaru 46, kuma 6 ga watan 5 Mai ko Mayu, miladiyar haihuwa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wacce sashin Kiristoci ke riya bana tana da shekara 2000 da shekaru 25. To kafin ma ku zo an bani labarin za ku zo. To alhamdulillah, to ya zamanto zuwan naku da irin su GOC ɗin nan da waɗansu duk ya zo, wato kowanne ya yi kara kaina akan ɗan uwansa. To Allah dai ya taimake mu, gashi duk an zo an yi, kuma na gabatar muku da tambaya cewa yau za ku koma, kuka ce eh in Allah ya yarda. Don haka ni director da kai da 'yan abun nan sai ku naɗa kayan ku mu je mu shiga mota ta raka su wannan take off na